Baka magani. Eh, in Allah yadda ka tuna mu. Zan baka magani insha Allah. Na'am, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, yau muna safiyar Laraba 20 daidai ga watan Zulqa'ada shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daidai da 30 ga watan 6 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na biyu shine Kitabus Salati. Zamu tashi babi na uku a cikin littafin, shine babu ahkamis salati, babu hukunce hukuncen sallah. Babu ahkamis salati, babu hukunce hukuncen sallah. Wa fihi sab'atu dawabida, a cikin sa akwai ainihin wato ka'idodi guda bakwai waɗanda ya kamata a kiyaye su, a haddace su. Ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, shuruɗu wujubi salati, sharaɗan wajabcin sallah khamsatun, guda biyar ne. Ai fala tajibu salatu, ana nufin sallah ba ta wajaba illa idza tawaffarat hadhihi shurut al-khamsa, sai idan waɗannan sharaɗai sun haɗu. In ba su haɗu ba, sallah ba ta wajaba ba akan mutum. An gane, ba ta wajaba sai sharaɗan nan sun haɗu. Ga su kamar haka. Na farko, al-islamu, musulunci. Wato sallah ba ta inganta ko ba ta wajaba ga kafiri. In yayi ma ina sai ya musulunta tukun. Saboda wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, haka Allah ya ce. An gane, duk ibadar da kafiri zai, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda sun kafircewa Allah, sun kafircewa annabin Allah. Nabi al-aqalu, hankali, shi ma fala tajibu, sallah ba ta wajaba alal majnun, ko ga mahaukaci. Saboda hadisin Sayyidina Ali da Sayyida Aisha wanda muka yi a baya cewa rufi alqalamu an salasatin, haka ne ko? Rufi alqalamu an salasatin. Ƙaramin yaro sai ya balaga, mahaukaci sai lokacin da ya hankali. Don haka sallah ba ta wajaba ga mahaukaci. Na uku, albulugu, balaga, shi ma fala tajibu, shine yanzu karatun da muka yi. Sallah ba ta wajaba ala sabiyin, ga ƙaramin yaro, ai ma'ana hatta ya balaga, har sai ya balaga, saboda hadisin Sayyidina Ali da hadisin Sayyida Aisha. Sharadi na huɗu, adamul haidi, rashin haila. Idan mace tana yin haila, to sallah bata zama wajiba a gare ta ba sai ta tsarkaka, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri da Annabi ya ce alaysat idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Shin ai da man ya mace tana haila ba ta sallah ko ba ta azumi? Dan haka haramun ne mata yi. Dan haka sallah ba ta wajaba ga mace mai haila. Na biyar, adamun nifasi, rashin nifasi, shi ma hakan na fatan an gane, saboda hadisin Sayyida Aisha da Annabi sallallahu, saboda hadisin Ummi Salama kai da ta ce kanatin nufasa'u ala ahadi rasulillah taqa'udu ba'da nifasiha 40 yawman aw 40 laylatan. Ummu Salama ta ce mai nifasi shine wacce take zubar da jinin haihuwa. To jinin haihuwa daidai yake da jinin haila. Mai zubar da jinin haihuwa ba ta sallah, kuma takan yi kwana 40, shine mafi yawa. An gane, wannan shi ya fi rinjaye. Takan yi kwana 40 tana yin wannan jini kuma ba za ta yi sallah ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Addabi sani, to waɗannan sharadai kowane ɗaya daga ciki sai idan ainihin wato sun haɗu, sai sun samu, an gane, sannan ne ake samun me, sannan ne sallah takan zama wajiba, an gane, ga mutum. Addabi sani, ƙa'ida ta biyu, arkanus salati, rukunan sallah, 14, guda 14 ne. In an ce rukuni, na sha faɗi, shine suka ce wal muradu huna, in an ce arkanu jam'u rukunin, wa rukunin shay'i janibuhul aqwa. Kamar yanzu misali masallacin nan yana da rukuni huɗu, za a ce ga wannan rukunin, ga na nan, ga na nan, ga na gabana. In wannan ya rushe, masallacin nan ba zai zauna ba.
Na fata an gane, duk abin da aka ce rukuni, idan babu shi babu wannan ibada. An kiyaye da kyau ka ringa ganewa, da shi da sharadi kusan duk ma'ana ɗaya ne. Rukunin wa sharɗin kawai bambanci, suka ce rukuni a cikin ibadar, sharadi kafin a shiga ibadar. Ina fata yanzu ba mun yi shuruɗu wujubi ba ba duk waɗannan abubuwan ai kafin a shiga sallar ne sukan zama ainihin sharadi. An kiyaye da kyau ko? Amma kawai za ka yi cewa duk in ba sharadi babu ibadar, in ba rukuni babu ibadar. Bambanci, sharadi kafin a fara, alwala sharadi ce, an gane? Amma yanzu rukuni abin da ake cikin ibadar. Waɗannan rukuni guda 14, idan ba ɗaya daga ciki babu sallah. Ina fata an gane, ga su kamar haka, guda 14 ne in ji malam. Sai a yi ƙoƙari a haddace su, a kiyaye su, don ka rinka kiyayewa in kana sallah. Abu kaza na san idan ban yi shi ba ban da sallah. Abu kaza na san in ban yi shi ba ba matsala. Kamar yadda zai zo ya gaya ma sunnoni ma, sunna idan baka yi ba sallah ka garau mala, kai ne kai asarar lada. Dan Allah ana ganewa. Amma rukuni in baka yi ba ka da sallah. Alqiyamu fil fardi, tsayawa a farilla, tsayuwa a sallar farilla rukuni ne. Me yasa ya ce ma fil fardi banda nafila? Ina fata an gane, tsayawa a nafila ba rukuni ba ne, sai dai idan kai sallah a zaune kana da rabin ladan wanda ya sallah a tsaye. An kiyaye da kyau ko? A nafila fa. Amma a farilla idan baka yi ta a tsaye ba kuma ba wani uzuri, ina fata an gane, baka da sallah. Amma inda uzuri shikenan, kamar uzurin rashin lafiya, ko ba za ka yi tsaye ba, ko kuma mutum gurgu ne, to shikenan wannan sai a zauna. An kiyaye da kyau ko? Malam yake cewa saboda faɗin Allah da yake cewa wa qumu lillahi qanitina, kaji ko? Ku tsaya. An gane, a wajen ibada, a wajen sallah tsayawa ake yi, qanitina kuna masu bautar Allah. Saboda hadisin Imran bin Husayn ya ce kanat bi bawasiru, ina da basir, bawasiru, an gane? Eh, basir ashe larabci ne ba Hausa ba ne, jami'i ne na basuru, mufradin kenan, ƙwaya ɗaya kenan, basuru, jam'in sa kace bawasiru, shi mai ma ainihin zubar da jini ne. Haka ya rinƙa wa ainihin Imran bin Husaini. Na fata an gane, tasa yake sa ya rinƙa diga ma irin wannan ne. Allah ya tsare mu. Yace fasaltu nabiyya, sai na tambaye annabi ani salati, hukuncin yin sallata, dan bai yin sallah din. An gane, ma'ana a tsaye. Fa qala, sai annabi ya ce salli qa'iman, shine ka'ida, kai sallah a tsaye. Fa in lam tastadi, idan baka samu damar yi a tsaye ba saboda shanin ba su da din naka, fa qa'idan, sai kai a zaune. Fa in lam tastadi, idan baka sami ikon yin a zaune ba, fa ala jambin, sai kai a kwance. Wannan fa ga mai uzuri kenan, sallar farilla. An gane, in ba za ka yi ka'ida a tsaye, in ba za ka yi a tsaye ba, sai ka yi a zaune. In ba za ka iya a zaune ba ma, malam, sallar ne ka ringa yin ta a kwance, sai ka ringa yi mai. Amma fa in kabbara lil ihram qa'idan wa fi halati nuhudihi lil qiyami lam yu'tad bihi li'annahu ata bihi fi ghairi mahallihi. Ba a kabbara harama a zaune, sai ka tsaya kyam tukun, dan shine mahallin. Ina fatan an gane, duk wanda ya kabbara harama, in ji malam, a zaune ko kuma yana kake miƙewa, an gane, malam bai ba kabbara harama ba te ba, sai ka miƙe kyam. Ina fatan an gane, sai kuma ka ƙulla niyya, to sannan sai ka ɗaga hannunka kuma ka ce Allahu akbar. Jama'a, sai yake kabbara harama, kamar yadda shine rukuni na biyu ko. Malam ya ce idan a zaune ne fa, idan nafila ce fa, nan da ya ce ma fil fardi, a farilla, bi khilafin nafali, sabanin nafila, fa innahu yasuhu qa'idan, domin ya inganta, an gane, kai sallar ka a zaune ta nafila ya halatta malam, saboda hadisin Jabiru ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance yusalli ala rahilatihi, yana sallah ta qiyamul laili, nafilfili ne, yana sallolin qiyamul lailin sa ala rahilatihi, akan taguwarsa. Fa iza arada al-farida, idan yayi niyya zai sallar farilla, nazala, haka ake, sai ka sauko ƙasa. Fastaqbala al-qiblata, sai ya fuskanci al-qibla, sai ya sallar farilla. In ya gama sai ya ƙara hawa raƙuminsa, sai ya ci gaba da nafilfilinsa, ya halatta. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam ya ce sai dai a nan wajen in dai ba wani uzuri, ba wani uzuri, sai mutum ya sallar nafila a zaune, to yana da rabin ladan wanda ya salla a tsaye ta nafilar. Lafiyar kalau, an gane, sai kai sallar ka a tsaye, to za a baka lada cikakke. Lafiyar kalau, sai kai sallah a zaune, za a baka rabin ladan wanda ya salla a tsaye.
Amma dai ya halatta in ka ga dama ka yi a tsaye, ka ga dama ka yi a zaune, sai dai an gaya ma ga bambancin ladan. Rukuni na biyu daga rukunan sallah, takbiratul ihrami, kabbara harama. Hiya at-takbiratu allati yudkhalu biha fi salati, kabbarar da ake shiga sallah da ita, ita ake cewa kabbara harama. Shauran kabarbarin za mu zo su kuma waɗannan, waɗansu malaman sun ce sunna ne, su ake ce musu takbiratul intiqali. Wasu sun ce wajibai ne, wasu kuma sun ce sunna ne. Kabarbarin ciruwa daga wannan rukuni zuwa wannan rukuni. Yanzu zaka tafi ruku'u zaka ce me? Allahu akbar. An gane? To wannan sunna ne. Wasu kuma sun ce shi ma wajibi ne. In zaka dago daga ruku'u ko in zaka tafi sujjada, Allahu akbar, wannan daban. Wannan muna magana kabbarar da ake shiga sallah da ita. An ambace ta da takbiratul ihrami ne li'annahu yuharrimu 'ala al-musalli ma kana mubahan lahu min mufsidati salati kala akali wal kalami. Abinda sa ake ce mata takbiratul ihrami, tana haramta ma abin da yake bata sallah ne. Daga sanda ka ce Allahu akbar, to abin da da aka halatta ma yanzu ya haramta, kamar magana, kamar cin abinci. In ana sallah ana cin abinci? In ana sallah ana magana? To ai kabbar harama ce ta haramta ma. Wanda ana cewa at-taslimu ko kana yin sallama, to shikenan. Ita kuma nan wajen wata halilu haka mai da annabi ya ce abin da yake halatta ma waɗancan abubuwa da aka haramta ma, at-taslimu, yin sallama. Kana yin sallama kuma ka fara magana, kana yin sallama ya ka jefa abu a bakinka ma ka fara ci. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'anar takbiratul ihrami. An gane? Saboda hadisin annabi da ya faɗa limusi'i salatihi, ga mai mugusta sallan nan tasa. Wani bawan Allah ne ana ce mar Khallad bin Rafi'in, ko sunansa kenan, Khallad bin Rafi'in. Hadisin musi'u salatihi, Albani ya tattare mana ruwayarsa gaba ɗaya a cikin sifatu salatin nabi. Dan da wannan hadisi ya dogara, sai abin da ba a faɗa a ciki ba shine zai ƙara da shi, ya tsara mana siffar sallar annabi babban. Dan Allah kuna ganewa? Akwai wani bawan Allah, an gane, na mace sunan malamin, ya tattare mana hadisin gaba ɗaya, ya samar ainihin wato hadisu musi'u salatihi, wajen dukkan da suka rawaito hadisin da duk ayyukan da suka rawaito ya tattare mana shi. Ina jin ainihin babban malami Ibrahim Khalil shi ya taɓa littafin, kuma na taɓa fito da shi a nan, duk kun yi photocopy sanda muka yi sifanta salatin nabiyan a wancan masallaci. Na taɓa fito da shi aka yi photocopy duk wanda suke muradi. Dan Allah ana ganewa? Ya tattare mana ruwayan gaba ɗaya da kuma ruwayar siffar sallar annabi, an gane, na Abu Sa'idin, na Abu Humaidin kai, Abu Humaidin Sa'idi, shi ma ya rawaito mana siffar sallar annabi a dunkule mai yawan gaske. To shi ma a wannan littafin ya tattare mana, dan guda biyu ya kawo, da musi'u salatihi da wannan dan ƙaramin littafi ne haka ya tattare. Na taɓa fito da shi ɗin nan kun yi photocopy akasari. To wannan hadisi shine madogarar duk waɗannan rukuna. To annabi ya faɗa ga musi'u salatihi, idza qumta ila salati, ya ce idan ka miƙe za ka yi sallah, kaga sai an miƙe din kenan. Fa kabbir, to nan kabbara harama ake nufi, kai kabbara. Dan haka tsayuwa a sallar farilla, an gane ko, farilla ne, rukuni ne. Yin kabbara harama, an gane, rukuni ne. Qira'atul fatihati rukuni na biyu kenan. Rukuni na uku kenan, karanta fatiha. Amma fa fi haƙƙin imami, a haƙƙin liman, wala munfaridi, a haƙƙin wanda yake yin sallah shi kadai. Idan kai mamu ne, an gane, ba rukuni ba ne malam, an gane, ba wajibi ba ne ka karanta fatiha. Kawai sauraro zaka yi idan ta bayyana ce. Idan ta ɓoye ce ma, in ba karanta ba baka da matsala, sallar ka garau, liman ya ɗauke ma. Wannan shine furin jaye, shine fatawa ta furin jaye, an gane. Domin me? Ai kana zuwa ka tara an yi ruku'u, kai ruku'u ko a nan wajen ai ba kai fatiha ba ko ka ji an ce sallar ka ta ɓaci ba da kan liman ya ɗauke ma, in dai liman kake bi. In sai sa malam ya ce nan fi haƙƙil imami wal munfaridi, karanta fatiha rukuni ne amma a haƙƙin liman da kuma in za ka yi sallah kai kaɗai. In za ka yi sallah kai kaɗai ta farilla, dole ne sai ka karanta fatiha, in baka yi ba ka da sallah. Saboda me? Saboda hadisin da Ubadatu bin Samit ya rawaito, yana cewa anna Rasulullahi, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce la salata, la ce annafi alil jinsi, babu sallah liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, ga wanda bai karanta fatihatul kitabi ba.
A ruwaya Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi ya ce, man salla salatan, wanda duk wata sallah, wato ko ta nafila ce, lam yaqra fiha bi ummil qur'ani, bai karanta Fatiha ba, fahiya hidajun, tawiyya ce wannan sallar, babu ita. Sai da Annabi ya faɗa su uku, ai gairu tamamin, bata cika ba, babu sallah malam. An gane, tawayyar sallah ce. Dan haka karanta Fatiha shi ma rukuni ne daga cikin rukunan ainihin wato sallah. Rukuni na huɗu, ar-ruku'u, ruku'i. Shi ma saboda li'annan nabiyya, saboda Annabi qala lil musii, ya faɗa ga mai mugusta sallan nan tasa, ya ce sun marka, sannan sai kai ruku'u, hatta tadma inna raki'an, sannan har sai ka nutsa ruku'u. Saboda haka dumani na ma a cikin ruku'i rukuni ne, kamar yadda zai zo ya faɗa ma. Na biyar, arrafa'u minhu, dagowa daga ruku'u. Da za ka yi ruku'u baka dago daga ruku'u ba, sai ka zarce irin ta yara, sai ka zarce ka tafi sujada, babu sallah. Dan Allah ana ganewa? Shi ruku'un rukuni ne. To an kai ruku'un kuma sai ka samu nutsuwa a ruku'un ma. Shi ma nutsuwa a cikin ruku'un rukuni ne, zai kawo mashi nan gaba. Ina fata an gane. To sannan sai ka dago daga ruku'un. To dagowa daga ruku'un nan shi ma rukuni ne. Na shida, al'itidal qa'iman, daidaituwa bayan ka dago daga ruku'un ma a tsaye. Kana dagowa daga ruku'u sai ka ce Allahu akbar, sai ka danna ka tafi sujada, baka da sallah. Sallah ba ta ba, irin yadda yara suke yi. Dan Allah ana ganewa? Al-i'tidalu qa'iman, daidaito shine samun nutsuwa bayan ka dago daga ruku'un a tsaye kyam. Shine shi ma saboda hadisin Abi Huraira, annan nabiyya, ya ce Annabi qala, ya faɗa, lil musii salatihi, ga mai mugusta sallarsa, sun marfa, Annabi ce sai ka dago daga ruku'u. Idan ka dago kuma, hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaita kana tsaye kyam din tantukun, sannan sai kuma me? Sai ka tafi. Al-i'tidalu, to kuma daidaituwa din bayan ka dago din daga ruku'u, ka ƙara tsayawa duk sai gaɓoɓinka sun koma duk inda suke, sannan ka tafi sujjada, shi ma rukuni ne. An gane? Saboda me? Saboda shi kuma a hadisin Abu Humaid Sa'idi, ina ga masu ake tattarawa, su suka hada mana sallah Annabi. Idan wani bai faɗi wani abun ba, to wani ya faɗi wani abun. To su Albani ya tattaro mana ruwayoyinsu. An gane? A cikin me? A cikin Sifatu Salatin Nabi. Madogarar hadisin musi'u salatihi. Inda duk ba a faɗa a cikin hadisin musi'u salatihi ba, sai ya laluba wani sahabi ne ya faɗa, Abu Humaid Sa'idi. Bayan shi wani sahabi ne, sai ya laluba sai ya jona. Wani sahabi ne, sai ya laluba sai ya jona. Da haka ya haɗa mana siffar sallar Annabi. An gane ko? Allah ya datar da mu. Annabi ya ce fa idza rafa'a ra'sa, idan mutum ya dago kansa daga ruku'u, istawa, in ji Abu Humaidin kai. Wannan yana faɗa mana ne yadda ya ga Annabi yana sallah. An gane? Domin da ya gama siffatawar a gaban sahabbai guda 14 suka yi rigima, ya ce na fi ku sanin iya yadda Annabi yake sallah, na fi ku sani. Suka ce abin yadda ba, aka turke. Ya ce na fi ku, suka ce siffata. Yi ne ya ringa jerowa suna ji, yana jerowa suna ji. Da ya gama ya suka ce sadakata, kayi gaskiya, haka Annabi yake sallah. Ba da haka an samu mutum 14 kenan ko har shi 15 kenan wanda suka rawato mana siffar sallar Annabi. Domin ya gama, kowa ya ce ya sani, ya ce na bi ku, suka ce jero. To shi ma na ga muku a wannan littafin ya tattare mana ruwaya. An gane ko? To shine nan ya ce lima rawa Abu Humaydin As-Sa'idi fi sifati salatin nabi, sai ya ce fa iza rafa'a ra'sahu, idan Annabi ya dago kansa daga ruku'u, istawa, yana daidaituwa, ya tsaya kyam a tsaye, hatta ya'uda kulla qafarin makanahu, har kowane ƙashin gadon baya, nan ƙafarin ƙashin gadon baya sai ya koma makanahu, inda yake. Amma kana ɗagowa daga ruku'u, kafin ƙasusuwan ka su koma inda suke, shikenan ka ce Allahu akbar ka tafi sajada, baka da sallah. Daga ka dago ruku'u sai ka tsaya kyam, ka tabbatar duk wani ƙashi na bayan ka ya koma inda yake. An gane? Da wannan ɓangaren, da wannan fakarar, Albani ya kafa hujja ya ce ba a mai da hannun dama. An gane da kyau ko? Hannu to qabadu, idan an dago daga ruku'u ba a mai da hannu ayi qabadu. Shi da wannan hadisin ya kafa hujja, da wannan ɓangaren ya kafa hujja. Malaman Saudiya suka ce a za a iya mayarwa, shi yasa ya zama saɓani. Za ga wadansu sun dago daga ruku'u ana gane yin haka. Da Allah ana ganewa, za ga wani kuma baya yi.
Sai ya miƙe hannunsa. An gane, babu rigima, duk wanda ya ka ƙyale shi. Ina fata an gane, karka ce bai da sallah. An kiyaye da kyau ko? Eh, duk wanda yi kamar yadda wasu malaman duk suka yi taƙiƙi. An gane, amma shi Albani ya matsa ma. Dan shi ya ce idan ka in baka saki hannunka ma ka yi bid'a. Albani ya ce in har kai haka ka ƙara mai da hannunka bayan ka ɗago fa daga ruku'u, ba wai a tsayan ba. Dan Allah ana ganewa, ya ce bid'a ce shi. Shi ka yi bid'a da wannan ya faɗa, saboda ya ce babu hadisin da ya nuna annabi ya mayar. Ya ce babu, shi bai gani ba. Ina fata an gane ko? Kuma duk wanda ya kafa hujja da wannan, ya ce kafarin aka ce, ƙasusuwan gadon baya aka ce. An gane ko? Amma da cewa aka yi, an gane, kullu azamin, an gane, to akwai ruwa da ce kullu azamin din da ita waɗancan malaman sai suka ce to a ai waɗannan hannayen man duk ƙasusuwa ne ko? Yayin da ka mai da su din, ai su ma ƙasusuwa ne, da su suka ba hujja. Shi kuma ya ce wannan fassarar, wannan ɓangaren shi yake fassara mana wancan ƙashin. Ƙashin me ake nufi? Ƙashin gadon baya ake nufi. Dan kan ka ɗago daga ruku'u ba za ka mai da hannunka ba, sai ka miƙar da su. Dan Allah kana ganewa? Amma duk wanda kai na gaya ma yayi mala. Eh, Albani ne dan matsa. Wali annan nabiyya, malam ya ce saboda annabi qala lil musii, ya faɗa fi ga mai mugusta sallarsa, sun marfa, sannan ka ɗago kanka daga ruku'u. In ka ɗago kanka daga ruku'u, kanka tafi sujjada hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaitu, sai ka nutsu. Shine kalmar ta'tadilu, sai ka nutsu a tsayin nan. Dan haka jama'a ku rinka kulawa. Mafi yawa mutane malam suna dagowa daga ruku'u ake tafiya sujjada, baka da sallah. Dan ka dago daga ruku'u haka, za ka dago daga ruku'u shikenan za ka mai da hannunka ka mayar. In ba za ka mayar ba kana tsaye, sai ka tsaya kyam haka gashi. To sannan sai ka ƙara cewa Allahu akbar, an gane, sai ka tafi sujjada. Haka ake yi, amma ba kana ɗagowa ba. An gane, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, ka tafi sujjada, ba ka da sallah. Da Allah ana ganewa, saboda duk waɗannan abubuwa da muke jirowa rukuni ne, idan baka yi baka da sallah. Abin da ya faru kenan ga musi'u salatihi din da yayi bararan, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah, ba kai sallah ba har sau uku. Daga ya ce Rasulullahi, to ni iya iyawa ta kenan. Shine sai annabi ya ta joro mar, ya ta joro mar yadda ake yi. Shine har muka mu ma muka sami yadda za mu yi sallah. Na bakwai, rukuni na bakwai, as-sujudu, sujada.
A wannan gaban wannan
Malam, ina jinka.
Wanda yake a kasuwa ne. Da sau da yawa mukan samu baƙo.
Kukan samu me?
Mukan samu baƙo. Sai muka ɗauko daga ruku'u. Sai ka ga ya tafi sujada.
Tunishi.
Sai kuma sai a yi sai gaba zai mahaukaci.
Sai ya ga ina?
Sai ya diri diri kuma.
Eh, ka gani, wanda shi ma nan jahilci ne. An gane, kai ma mu ba za ka motsa jikinka ba. Ina fata an gane, ya ga liman yayi. To tuni har ya tafi sujjada. Shi kuma limamin yana tsaye saboda bai zuwa makaranta. An gane cewa akai dimani nan mamu ma ta linka ta liman. Haka ka'ida ta ce, kamar yadda hadisin Barau dan Azumin ya nuna mana. Ka gane abin da ake nufi? Sai ka ga goshin liman a ƙasa a yayi sujjada tukun aka ce sannan za ka yi me, sannan za ka lankwasa bayan ka tafi sujjada. To ka gaya min a nan ɗumani na katalinka ta mai ta liman, domin shi har ya gama ya tafi, kai kuma kana tsaye. In ji Barau ɗan Azumin ya ce ba sa lankwasa bayansu su tafi sujjada sai sun ka goshin annabi a ƙasa. Kaga she ka sai malamai suka ce akwai wani ƙarin ɗumani na da za ka yi kenan. To rashin zuwa duk makaranta ne malam. Sai ga malam tunda bai je ba bai sani ba, ka gane, kawai ya dago inda shi ya saba da haka yana dago yake tafiya. Shi kuma limamin kamar yadda malam ya ce ya fahimci sunna, ya tsaya kyam yana tabbatar da wannan rukunin, shi kuma tuni har ya tafi sujjada. Sai kuma ya ga liman bai taho ba, sai ya rinka tunanin to dagowa zai ya ƙara komawa, haka ya kamata yi, ya ƙara dagowa ya koma din dan gara sallarsa ta ruguje. Na jin ka.
Kamar inda idan mutum ya tafi, idan liman ya tafi sujjada, yana tafiya da kabbara. Wani liman ɗin sai ya kai goshinsa.
Sannan zai gama kabbara.
Yau a nan zai gama sujjada.
To ai duk kana tsaye kai kuma kana saurara. Shi ne ka'ida.
Wasu sai kaga sun tafi sun jira.
A ina za ka tafi ka jira? Na ji amma kuskure ne.
Yana ƙarasawa sai su
Barawo ɗan Azumin ya ce kuskure ne. Ka gane, hadisin Abu Huraira ma ya rawaito kuskure ne. Ba ka yin sujjada, ka gane, sai ka ga goshin liman a ƙasa. Mafi yawa duk ba a yi mana. Kafin ya tafi tuni mun tafi, muna tafiya tare da shi. Ko ba haka ba ne? Ko ma shine kamar yadda malam ya faɗa, tuni ma mun riga liman mun yi sujjada.
Malam, limaman su ma iri iri.
Eh. Eh, tunda waɗansu ba su zuwa makaranta.
Akwai wanda yau shi ma wani kabbarar zai yi kafin ya tafi abin. Eh, kaga wanda ba na kusa da shi ba ne ba sai su ji
To ai ko sun ji kabbararsa ba su tafi ba. Dan a ka'ida din ma ana yin kabbara a tsaye ne. Shi can an ce hina hina, duk za mu zo mu tattauna matsalar. Ka gane, duk dai in liman ya ce Allahu akbar, in liman sai ya kai sujjada yake cewa Allahu akbar, kai dai kana tsaye ka saurara masa. Na fatan ka fahimce ni. Duk na sha yin irin wannan, sai in ga tuni malam mamu sun yi sujjada, ni kuma na tsaye tuni, kuma ga limamin har yanzu bai sujjada ba ma. In an sami irin wanda tsoho ne ko mai laƙai-laƙai ne, Allah ya kiyaye, Allah ya datar ku kiyaye da kyau dai. As-sujudu, malam ya ce sujjada shi ma rukuni na bakwai ne daga cikin rukunan sallah, saboda Allah yana cewa irka'u wasjudu, li'anna nabiyya, shi ma saboda annabi, an gane, qala lil musii fi salatihi, ya faɗa ga mai mugusta sallar nan tasa, sun marfa, sannan sai ka ɗago, hatta ta atadila qa'iman, rukuwa ake nufi, sun masjud, sannan sai ka tafi sujjada. Summa summa aka yi amfani da ita, abubuwan ajera ake yi kuma a nitse, ba a garaje, sai sa aka yi amfani da summa, ba a ce wa wa sajud ba. Ku ringa gane larabcin. Summa sujud, malam, a nitse ake yi kuma a jera ake yi. An gama wannan daki daki a shiga wannan, sannan sai kai sujjada. Idan kai sujjada ma, ita ma ana buƙatar rukuni na gaba, an gane, shine, an gane, at-tumanina, nutsuwa a cikin fil kulli, sai a ƙarshe zai haɗe ma waɗannan ainihin rukunai ne. Na fatan an gane. Hatta ta ɗuma inna, har sai ka nutsu, fi sujudi sajidan, kana mai sujjada. Idan kai sujjadan ma malam, to kana sujjada kana ɗagowa sallah ba ta ba. Ita ma an kai sai ka nutsu, aƙalla kai tasbihin nan sau uku: subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. A nitse, kaga uku nan ma isa kai dagowa, an samu wannan da da yake nufi. In kuma kace zaka yi tasawuyatul arkani, shi yafi sunna ne. Ka san ma'anar tasawuyatul arkani? Irin yadda ka daɗe a tsaye, to irin wannan dadewa ake a ruku'u, irin wannan dadewa ake in an daga daga ruku'u, irin wannan dadewar ake in an tafi sujjada, irin wannan dadewa ake in an dago daga sujjada. Shi ake cewa tasawuyatul arkani. Sabon annabi suna mutuwa aka daina yin ta, aka daina wannan sunnar a cikin salloli yanzu, kamar yadda Ibnu Qayyim ya faɗa a cikin ainihin wato Zadul Ma'adi fi hadayi khairul ibadi. Dan Allah ana ganewa da yake bayani yadda siffar sallar annabi take, ya ce sabon annabi suna karewa aka daina. Domin Anas yana kamantawa, an gane, ƙarshe ƙarshen ainihin wato sabon annabi din shi wajen shekara 120 a duniya, an gane, da suka ga yana sallah, idan ya zauna, in ya sujjada ko in ya dago daga sujjada, sai ka manta wai shin, sai ka ce wai shin Anas ya manta sallah ko yake? Suka ce saboda irin kowane ɓangare, kowane rukuni sai yayi tasawuyatul arkani. Idan ya dago daga sujjada sai ka ce kai, ana sallah kake kuwa? Saboda irin dadewar da yake yi. To idan ka yi minti 10 a tsaye ne, to so ake kai minti 10 a ruku'u, so ake in ka dago daga ruku'u kai minti 10, in ka tafi sujjada kai minti 10. Misali nake maka, in ka dago daga sujjada kai minti 10, wannan shi ake ce mata tasawiyatul arkani. Shi ma sunna ne, za mu yi shi. Dan Allah ana gane yanzu ana yi burarawa ke kalilan ne masu yi. Malam ya ce rukuni na takwas, arrafa'u minhu, dagowa daga sujjada. Dagowa daga sujjada ita kanta rukuni ne. Yace sun marfa, sannan sai ka dago, in ji annabi. Ina fata an gane, sai ka dago shi ma kuma hatta ta duma inna jalisa. In ka dago daga sujjadar, kana dagowa daga sujjada sai ka koma, an gane, ba tare da ka samu nutsuwa ka zauna zaman dirshan ba, shi ma baka da sallah. Sai yasa ya ce sun hatta ta duma inna jalisa. Da Allah jama'a ku rinka kiyayewa fa. An gane, muhimmiya ce ibada daga tauhidi ya sallah. Idan sallah ka bata gyaru ba, wurga mutum zai wuta jahannama, ba a bibiye shauran ma. Tauhidin ka ya gyaru, to sai a bincika sallah. Da an bincika sallah, in ji annabi, aka ta yi garau, shauran ma ba a bincikawa, ya ce shige. Na fatan ana gane, shige malam. An gane, kamar yadda mun je ainihin za mu tafi Saudiya, an gane, suna bincika goro ne. Wannan nazarin, in suka buɗe jaka ɗaya suka ga goro ko, to duk shauran jikunkunan sun buɗa. In suka buga ɗaya biyu suka ga babu goro, duk shauran ba sa buɗawa. Ita ya masa goron ma a ƙarshe, aka yi kasa a ƙarshe kawai. Haka sai kaga irin wannan ka ba suke kwaikwayo. Da an bincika an ga sallar ka garau, ya ce shauran ma duk garau. Ko ba haka ba ne? Da an bincika haka Allah yake, ya ga sallar ka a'a baka yi ta ba, an gane, babu ita, shauran ma duk baka yi ba malam.
Wa huwa lima suwaha adya'u, inji Sayyidina Umaru. Yasa Sayyidina Umar ya umarci ainihin gwamnoninsa, ya ce ku sa ido ku ga talakawa suna sallah. Yanzu an sa ido an ga talakawa suna sallah? Yasa kuma ya tabarbare ko me ya lalace. Ku sa ido ku ga talakawa suna sallah. Kuma ga suna rena sallah, ku casa kowaye. Domin duk wanda ko ga yana wulaƙanta sallah, duk shauran ibadu zai wulaƙanta su. A kula da sallah, sauran ibadun ma za a kula da su. Allah ka damu da shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda za su damu da addinin mu, su damu da mu mala, su damu da tarbiyyar mu mala. An gane, su gyara mu Allah. Allah madaukakin sarki ka datar da mu. Sai ka nutsa a zaunan nan, jama'a kuna ganewa, sannan sai ka ƙara cewa Allahu akbar, sai ka tafi sujjada ta biyu. Haka ake yi. Yace rukuni na tara aljulusu, kaji ba, shine zama bayyana sajadataini, tsakanin sujadu guda biyu. Kana dagowa kawai sai ka ƙara komawa, ka bar wani rukuni mai zaman kansa. Rukuni biyu ma ka bari a wajen zama din, an gane, tsakanin sujadu guda biyu kansa rukuni ne. To kuma nutsuwa a cikin wannan zaman shi ma rukuni ne. An gane mana, da za ka ɗago daga sujjada kawai kana ɗagowa kafin ka zauna ya ƙara komawa, baka da sallah. Da kuma za ka ɗago ka zauna ɗin, amma zaman baka samu ɗumanina ba, sai ka ƙara tafiya sujjada, baka da sallah. Ku dinga kiyayewa malam. Saboda me? Yace saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda abin da Maliku bin al-Huwairis ya rawaito shi ma fi sifati salatin nabi. Kaji ba, sabban fa yake joro ma. Duk Albani ya tattare mana duk sahabban da suka rawaito mana sifar sallah Annabi, Albani ya tattare mana su a cikin sifar salatin nabi. Ga Maliku ma bin Huwairis, kaji can an ce ma musiu salatihi, sunansa Khallad bin Rafi'. An gane da kyau ko? Ga Abu Humayd Sa'idi, to ga Maliku bin Huwairis, saurayi ne daga cikin samari malam. An gane, shababa su 20 ne suka taso daga garinsu suka zo Madina, suka yi kwana wajen 20 don su koyi addini. Kaji a takaitaccen lokaci ake koyar da addini malam. Ba kuma za ka yi shekaru kana cewa za ka koya mutum addini. A takaitaccen lokaci so koyi addini. Hai Annabi da ya ga sun fahimci addini, ya ga kuma suna da me, suna da mata, ga su samari ne. Wa kana Rasulullahi rahiman, Annabi mai tausayi ne. An gane, sai ya ce irji'u ila ahlikum, ku koma wajen iyalanku, ku je wa allimuhum, ku je ku ci gaba da koyar da su. Dan haka koyar da addini jama'a wajibi ne. Abin da kuka iya ɗin nan ku rinka koyar da shi. Irji'u ila ahlikum, ku koma wajen iyalinku, wa allimuhum, ku sanar da su, wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Shine sababin da ya rawaito wannan hadisin. Ku yi sallah kamar da wannan yi. Kada ka yin sallah kamar da ga Annabi yana yi jama'a wajibi ne, dole ne. In baka ba baka da sallah. To akwai duk an rawaito mana, duk gashi mala ana ta rawaito mana. Malik bin Huwairis ya ce summa sajada, na ga Annabi ya sujjada. Summa rafa'a ra'sahu, na ga Annabi ya dago kansa daga sujjada. Hunayatan, da ya dago sai da ya sami yan mintuna. Shi Annabi yana ta so ya talarka ne dan irin dadewar da ya tsaye, haka yake a ruku, haka yake in ya dago daga ruku, haka yake in ya tafi sujjada, haka yake in ya dago daga sujjada. Shine ma'ana yake ga mana hunayya. Kalmar hunayya ya ɗau yan mintuna mala, minti 5 ne, minti 10 ne, haka yake, ba kana dagowa ba ka koma. At-tamaninatu, rukuni na 10 kenan mala. At-tamaninatu, at-tumaninatu fil kulli, shikenan mala. Yasa nace ma zai zo ma shi da ƙarshe. Wannan wani rukuni ne mai zaman kansa. Dumanina fil kulli, a duk rukunan nan da muka gaya maka, shine ma'ana fil kulli. Ka kiyaye dan gaba, ai hadda ake so kai wannan. At-tumanina, nutsuwa, fil kulli, a duk rukunan nan da muka gaya maka. Wani rukuni kenan? Ruku'u rukuni ne. An gane da kyau ko? Dagowa daga ruku'u rukuni ne ko? Sujjada, tafiya sujjada rukuni ne. Dagowa daga sujjada a zauna ko rukuni ne. Zaman nan shi kansa rukuni ne. To dumanina a cikin wannan zaman rukuni ne. Shine ma'anan nan ya tattare ma ya ce at-tumanina, idan ba samu dumanina babu sallah. Kai asalan ma mafi yawan malamai kamar Imam Bukhari ya kawo ruwaya Abu Huraira. Hadisin nan na Abu Huraira shine dai da Abu Huraira yake gaya mana dan a gaban sa akai yadda suka aka yadda Annabi ya gaya wa musi'u salatihi. Ina fata an gane. To Imam Bukhari shi ruwayar, an gane, wato Abu Huraira ya kawo, amma da ya kawo me ya kafa hujja da shi? Ya kafa hujja da shi kawai babu tumanina. Shi kawai abin da ya kafa hujja da shi kenan. Babu tumanina a sallah, an gane, rukuni ne. Idan baka yi tumanina a sallah ba, babu sallah malam. Hadisin Abu Huraira da ya kawo da yake gaya mana a gabansa wannan mutumin ya shigo, Khallad bin Rafi'.
Amma shauran ruwayoyin Imam Bukhari bai rawaito ba, su Abu Dauda ne, su Imam Nasa'i ne, su Imam Tirmidhi, su Ibn Majah da Albani ya tattare mana kanin dan uwan Khallad bin Rafi'. Ina fata an gane, shi ya rawaito shauran ruwayoyin, shi ma duk a gaban sa aka yi. Lokacin da Khallad ya shigo masallaci ya je sallah, an gane, annabi ya zo ya gaida annabi, ce assalamu alaikum ya rasulullah. Annabi ya ce koma ka sake sallah, sallah ka bata yi ba. Ya ƙara zuwa ya barara dan barare za ce ashe waɗansu malaman sun ce duk nutsuwa ce babu a sallar. Abinda annabi ya nazari kenan, sai yasa da ya dawo sai ya ce mar sun masjid hatta tadma inna, irka hatta tadma inna raki'an, sun marfa hatta tadma inna, an gane, sun ma hatta tadma inna, sun ma hatta tadma inna. Duk ruwaya Abu Huraira kenan. Jama'a tumanina ku ringa kula, mafi yawa al'umma ba su yi saboda ba sa zuwa makaranta. Tumanina a cikin waɗannan rukunan, shi yasa ya ce ma fil kulli, ai ma'ana fi jami'a fa ahli salati, a duk ayyukan sallah. An gane, dumanina malam rukuni ne, li'annan nabiyya, domin annabi a badala salatar rajul allazi akhalla bi tumanina, annabi ya lalata sallar mutumin nan da ya ainihin wato lalata dumanina, da bai zo da dumanina ba fi salatihi a sallarsa. Wa qala lahu, ga abin da annabi ya ce da shi, irji koma fa salli, kai sallah, fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba ka da sallah. Jama'a rinka kulawa. Sun maƙara, daga ƙarshe sai annabi ya ce da shi sun marka hatta ta ɗuma inna raki'an, sun marfa hatta ta atadila ƙa'iman, sun masjudu hatta ta ɗuma inna sajidan, sun marfa hatta ta ɗuma inna jalisan. Sai ce sun ma wa fa'ala zalika fi salatika kulliha. Da annabi ya jiro masa ya ce yadda na gaya ma ɗin nan haka za ka aikata a duk sallolinka. Ka yi ruku'u, ka nutsu a ruku'u, ka dago daga ruku'u, ka nutsu bayan ka dago. Ina fata an gane, ka tafi sujjada, ka nutsu a sujjadar, ka dago daga sujjada ka zauna, ka nutsu a zaman. An gane, ka ƙara komawa sujjada, ka nutsu a sujjadar. Sannan irin yadda na gaya ma ɗin nan a duk salloli haka za ka yi. Jama'a dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. At-tashahhud al-akhiru, mala ya ce rukuni na 11, tahiyya ta ƙarshe. Summiyat tashahhud tashahhudan, ana ambatan tahiyya da at-tashahhud ko saboda faɗin ashhadu an la ilaha illallah. A cikin ta akwai faɗin ashhadu an la ilaha illallah. Al-akhiru tahiyyar ta ƙarshe, banda tahiyyar tsakiya kenan. Tahiyyar tsakiya malamai mafi yawa sun tafi akan sunna ce, amma tahiyya ta ƙarshe wacce za a sallame a fita daga sallah, an kiyaye da kyau ko malam, wasu malaman sun ce rukuni ne, amma wasu malaman sun ce sunna ce. Anan wifaqan lishafi'i wal mashhur an Ahmad, an gane, Imam Shafi'i ya ce rukuni ce, an gane, Imam Ahmad a wata ruwayar ya ce rukuni ce, amma Abu Hanifa da Imam Malik sun tafi akan sunna ce tahiyya din, ko ta ƙarshen ma sunna ce. Saboda abin da Ibn Mas'udin ya rawaito, Abdullahi dan Mas'udu ya ce allamani Rasulullahi, annabi ne ya sanar da ni tahiyya. Kaffi baina kaffaihi, tafukan hannayena yana ainihin tsakankanin tafukan hannayensa. Ka san yadda ake koyar da Qur'ani, ya ce haka aka koya min tahiyya. Ka san matso da gwiwa ake yi, kamar yadda mala'ika Jibril da ya zo ko ba a sanar da rukuba ta yi ba, ila rukuba ta yi ko, ya jingina guyoyin mala'ika Jibrilu, ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar annabi. Jama'a haka ake koyar da Qur'ani. Kuma yanzu din yawa ne nake tunani suka yi ɗaliban su isa ko, amma an ce in za a koyar da Qur'ani haka za ka matso da yaro ya jingina gwiwarsa jikin gwiwar. Ka san dalili? Aka ce ya fi kiyayewa, ya ga yadda makharijul huruf suke fita daga bakinka, dab da bakinka yake, ya fi iya Qur'ani, ya fi kiyayewa. Shine hikima. Ya ce haka annabi yake koya mun Qur'ani, to haka ya koya mun tahiya. Ka ji muhimmancin ta kenan. Matso matso matso, sai da ya matso ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar annabi, kai wannan mutane sun caba. Haka ya koya min Qur'ani, yace haka ya koya min tahiyya, kamar yadda yake koya mun surori, sura daga cikin Alqur'ani. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ita ce tahiyya da ta fi kowace inganci, saboda muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam sun hada rawaito ta. Tahiyya kala wajen shida ko sahihai, Albani ya kawo mana su kala kala a cikin su da salatin nabi. Akwai tahiyyar Ibn Abbas ko akwai tahiyyar Abdullahi dan Umar, Akwai tahiyar Sayyidina Umar ɗin ma. Kaji huɗu ko? Akwai tahiyar Abdullahi ko Ibn Zubairi. Akwai tahiyar Sayyida Aisha. Da kuma tahiyar Abdullahi dan Mas'udu. Ina fata an gane, tahiyya in ma shida wa in ma bakwai. Da Albani ya kawo mana su kala kala. Dan bambancin kaɗan ne. Amma an ce wace zaka lazamta, a ce lazamci ta Abdullahi dan Mas'udu. Saboda tafi inganci, ita ce wannan. Attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, sai ka ce assalamu ala nabiyyi ake cewa. Sanda yake raye ne ake cewa assalamu alaika. Shi Abdullahi dan Mas'ud ne ya rawaito haka. Shi ya rawaito haka. Ruwaya tana nan a Bukhari. Yace lokacin da annabi yake raye muke cewa assalamu alaika, amma ya koya mana a tahiyya Aisha haka ya koya mata. Cewa ya ce assalamu ala nabiyyi. Dan haka malamai suna sawa ma daga cikin masu kawo a haƙa'us salati, kurakuran sallah. Sahih haƙa'aka, gyara kurakuranka. An gane kuskure ne ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi. A yanzu a zamanin annabi ne ake ce assalamu alaika. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? A tahiyyan ka zo assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, ka gyara kai ma. An gane? Eh, ka daina ce assalamu alaika daga yau. Assalamu ala nabi, haka annabi ya koya wa Aisha. Haka kuma Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, ya ce sanda yake raya ya lakanta mana mu rinka cewa assalamu alayka, amma bayan ya rasu ya ce mu rinka cewa assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Aljulusu lahu, zama dan tahiyya din, zama dan tahiyya din shi kansa rukuni. Malam ya ce aljulusu litashahhudi, zama dan tahiya shi ma me, shi ma malam rukuni ne. An gane? Wata salimi, zama dan yin sallama din, wannan zaman da za a zauna ana yin tahiyar shi kansa rukuni ne. An gane? Da za ka zauna baka yi tahiyar.